Wallahi al'azimi, da in ɗan Najeriya ya je gwada kanshi da wani a wajen musabaka, wancan sai ya rena kanshi, kamar yadda kowa ya gani da aka yi gyara dangane da Alƙur'ani. Ha? Ƙur'anin ba shine dai ba ake karantarwa, amma sai aka yi gyara dangane da da ana karantarwa ba tajwidi, da ana karantarwa ba tafsiri, da ana karantarwa ba ulumul Qur'an. Sai aka dawo aka zuba waɗannan abubuwan, sai ya zama ɗan Najeriya idan yana karatun Alƙur'ani yau sai ka ce kamar ba Ƙuraishe ne. Sai a je a haɗa shi da 'ya'yan Ƙuraishawa a cikin garin Makka. Tsarki ya tabbata ga Allah, sai ɗan Makka ya faɗi, sai ɗan Najeriya sai ya ci, sai ya dawo kuma sai a bashi kujerar hajji a ce ya sake dawowa Makka ɗin nan. Me yasa? Saboda an yi gyara. Abin da da'awanmu ta salafiya take kira zuwa gare shi kenan. Wajen hadisi ma a yi gyaran, wajen fiƙiwa a yi gyaran, wajen tafsiri a yi gyaran, wajen nahau da sarf, duk a samar da wannan gyaran. Idan aka samar da wannan gyaran, za ku yi mamakin yadda ɗan Najeriya zai zama. Don haka na ƙalubalance ka, duk wata jami'a ta musulunci da ke ƙasashen duniya yau, ka je ka samu 'yan Najeriya a ciki, ka je ka samu irin yadda suke da zaƙaƙuranci a ciki, saboda sun je sun samu kansu a inda aka gyara syllabus ɗin. Saboda haka da ɗan Najeriya ya ɗauki hannu shi kenan. Na ba ku labarin tsohon malaminmu Profesa Na'ibi Suwaid. Banife ne, baƙin fata, kuma launin jikin shi baƙi sitik. Duk wanda ya san jami'ar Bayero ya san shi. Amma first class ne, first class material ne a digirin farko, digiri na biyu, digiri na uku. A cikin Larabawa 'ya'yan Masar ya je wannan karatun. A ɓangaren adab sai da ya kere su kaf. Ran da yake jarabawar shi ta ƙarshe wadda zai ya baro ƙasar, ran nan alwashi suka sha cewa wallahi wannan ya karya musu kara a ka. Tun digirin farko yake ba su kashi, tun na biyu har na uku suka ce karya ne, ya koma ƙasarsu. Kashe shi suka yi nufin yi. Da mobile police aka kewaye ɗakin da ya gama jaraba, yana gama aka ɗauko shi aka yi airport da shi. Ka je duk wanda ya san jami'ar BUK shekara 30, 20 da suka wuce ya san Professor Na'ibi Suwaid. Kamar wahayi ake mishi game da adab. Ƙarya ne ka ce ka gan shi ya zo karantarwa da littafi, ƙarya ne ka ce. Duk abin da zai karantar da zai rubuta muku da ka yake rubuta. Ba digiri ko digiri nawa za ku yi a hannun shi. To me kake tunani? Ashe da a ce za a gyara syllabus din namu a nan, malaman da ke karantarwa a rinka ɗibansu suna zuwa kwasa-kwasai da tarukan ƙarawa juna ilimi, kansu na wayewa. Amma jama'a, sai a ce har yanzu syllabus ɗin mutum wanda aka tsara 1954 ne, tun kafin independent. Hai, dole ne a samu matsala jama'a. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Na malam. Na'am. Na'am. A za mu zo mu tattauna insha Allah wannan matsalar. Ma'ana banda zakka, ko akwai wasu haƙoƙi da ke kanka dangane da dukiyarka? A taƙaice akwai wasu haƙoƙi: akwai haƙƙin dangi, akwai haƙƙin iyaye, akwai haƙƙin talakawa da haƙƙin mabukata da gwargwadon halin da suka same ka a ciki. Ma'ana idan har akwai abinci a gidanka, wani ya leƙo ya ce allazi wahidin ko ɗan ƙanzo, in har akwai abincin a gidanka, to ba wa mustahabbi ne ka bashi ba, wajibi ne ka bashi. Ko an fahimta jama'a? Idan har kana da halin, wani buƙata ta kama shi ya ce maka don girman Allah taimaka min da kaza, kana da hali, to ya zama lissa'ili kenan, ya buɗe baki ya roƙa. Akwai wanda yake kai ka san cewa wane yana cikin kuncin buƙata, amma ya kame saboda ba girman kai ba, a'a, saboda haka yana da kawaici, yana da kara. Wal mahrum kenan, lallai ka ɗauka ka bashi da gwargwadon halinka. Jama'a mun fahimta? To za mu zo mu sake tattauna matsalar insha Allah. Bayan da malam ya gama kawo wannan hadisi sai ya ce wa qad qatala Abubakar as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu mani izzaka. Sayyidina Abubakar as-Siddiq ya ainihin taɓa yaƙar waɗanda suka hana zakka. Wa qala, ya ce wallahi law mana'uni anaqan, wallahi da za su hana ni taure.
Taure ɗan akuya da wanda kanu yu'addunaha ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, taure da suke ba manzan Allah zakka, da za su hana ni, laqataltuhum ko laqataltuhum ala man'iha, da na yaƙe su akan hana wannan taure. Wato laqatalahum, haka ne, kanu yu'addunaha ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama laqatalahum ala man'iha, da Abubakar ya yaƙe su akan hana wannan taure. Ku duba a tsari na musulunci, in aka fitar da zaka ana kai wa khalifan musulmi ne. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi ake kaiwa. To lokacin da annabi ya rasu, Abubakar ya zama khalifan musulmi, sai suka ce a'a, Allah maɗaukakin sarki bai ce a baiwa kowa zakka ba, annabi ya ce ya karɓa, khudh min amwalihim sadaqa. Allah da annabi yake, kai Abubakar, aina aya ta ce ka karɓa? Na haka suka ce ba za su ba Abubakarin ba. Abubakar sai ya fara shirin cewa zai yaƙe su. Sai Umar ya ce, ta ya za ka yaƙi mutane suna sallah suna azumi?